الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم، وهو وليهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran Ahlus Sunna da muka haɗu a wannan babban birni, birnin Gombe, tare da dukkan wayannan fuskoki masu albarka, ina mana gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da saduwa da Gombawa. Malam Kabiru ya ce Gombawa ɗiban fari, Billiri kuma ɗiban nawa? Ɗiban biyu. To Kaltungo fa? Ɗiban uku. Balanga? Deba? To Kuri? Ina fata Allah ya sanya albarka mai yawa. Babu shakka Gombe garin sunna. Kala Rawi ya ce in ka ga yankan rake a Gombe sai an tambaye ka yankan wane ne. Allah ji kan Kala Rawi. Wannan ya nuna ma an jima da bin sunna da ɗaukan sunna da karantarwa a Gombe. Wannan kuma sakamakon gwagwarmaya irin na su Sheikh Usman Isa Taliyawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Distinguished Senator Alkali da ya sauka, muna ƙara addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ji gudumawarka, irin ku da ire-irenka wanda suke ba wa sunna goyon baya. Muna addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa ku, Allah ya ƙara taimakon ku, Allah shi muku jagora. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon al'ummanmu, ya haɗa kan al'ummanmu. Mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda ya mana nasiha da jan hankali akan zaɓuɓɓuka da muke fuskanta, sauraron malamai, me malamai suka ce, tunda maluma su ne iyayen al'umma, su ne ƙashin bayan al'umma. Duk abin da za a yi a saurari malamai.
Wannan kuma faɗi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Dakta kuma shugaban majalisar malamai, muna godiya, muna maka addu'a Allah ya ƙara albarka cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara mana jagora baki ɗaya. Kafin nan, babban sakataren mu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi nasiha da jan hankali mai muhimmanci akan kyautatawa wa iyaye da kuma tsayawa wurin karanta Alƙur'ani mai girma domin neman falala na Alƙur'ani da neman ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kafin shi mun saurari manya-manyan jagororinmu, manya-manyan malamai, kowa ya haura ya karanta gaisuwarsa ga al'umman Gombe, tun daga Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sheikh Abubakar Giro Argungu da sauran Professor Abdullahi Sani Pakistan da ma waɗanda kafin mu zo suka ci gaba da yin wa'azi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Babban saƙon wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya da sauran mashawartan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, mun san irin ƙaunar da 'yan Najeriya suke maka, suke maka fatan alkhairi a irin wannan lokaci da ake ƙoƙarin kammala aiki a koma gida lafiya, shine fatan kowane ɗan ƙasa. Ina fata irin yadda shugaban ƙasa ya saba karɓar shawarwari da gyara lamura, wannan lamari na canjin kuɗi ya dami kowane ɗan Najeriya, ya sanya gwamnoni cikin damuwa da maganganu a kafafen watsa labaru, ya sa 'yan majalisar tarayya sun zauna suna neman wace hanya za a yi don a sassauta wa sauran talakawa waɗanda ko account ma ba su da shi, waɗansu ko 'yan kasuwa ne, da kuma hanyoyin da ake so a tabbatar da cewa canjin kuɗi koko hada-hada na kuɗi ya gudana. Duk da cewa shugaban ƙasa na da mashawarta ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar sanin abubuwa da ya kamata a yi, amma duk da haka shugaban ƙasa mun san mai karɓan shawara ne, ya buɗe ƙirjinsa, ya buɗe ƙofarsa na karɓan shawaran a ɗage wannan lokaci, a ƙara ba al'umma lokacin ci gaba da canja wannan kuɗi domin al'umma su ƙara samun dama kada su yi asarar dukiyarsu. Mun san an ɗauki lokaci an ce a koma a canji, amma har ya zuwa wannan lokaci, tun da har yanzu ana ta kiranye-kiranye, muna fata mu ma mun ƙara kira akan kiran sauran 'yan Najeriya, da fatan shugaban ƙasa zai dubi wannan lamari ya ƙara ainihin wato buɗe ƙirjinsa domin a karɓi wannan shawara, a tausaya wa al'umma saboda a samu zaman lafiya. Ya yi amfani da wannan dama ya ƙara roƙon Allah cewa ya karɓi shawaran al'umma, Allah ya sa hakan ya zamanto shine alkhairi, kuma a samu a yi zaɓuɓɓukan nan lafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Ina fata mai girma shugaban ƙasa zai karɓi wannan shawara, kuma in Allah ya yarda akwai hanyoyi da muke bi a matsayin wannan ƙungiya da mu muke samun lokaci don isar da saƙo gare shi, za mu sake tattaki zuwa gare shi don neman ƙara faɗaɗawa da ba da shawarwari da waɗansu abubuwan da bai kamata a ce mun karanta a mimbari ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa da shi da makusantansa da 'yan majalisa za su karɓi wannan shawara. Saƙo na biyu, muna kira ga dukkan 'yan siyasa su ƙara jin tsoron Allah, su mutunta junansu, su yi abin da ake cewa siyasa ba da gaba ba.
Ya karanta manufarsa, ya faɗi abubuwan da in ya samu dama zai yi wa al'umma, al'umma su zamanto alƙalai don zaɓen wanda ya cancanci a zaɓe shi. Duk yadda ake so, bai yiwuwa ka ce duka biyu kana son, da wane da wane. In ka je ƙuri'a wurin jefawa aka baka ballot paper, ka yi irin na wata tsohuwa, ta kalli hotunan da ke jiki ta ce, "Ka wannan mai hoton yara ya bani sha'awa, shi ma ina son shi," ta zaɓa. Ta kalli wannan ta ce, "Ka wannan mai hoton iri kaza ya ban sha'awa," ta zaɓa. In aka zaɓi guda biyu a lokaci guda, duk gaba ɗaya kamar ba a zaɓe su ba. Dole ne akwai wanda kake so. Saboda haka a tsaya a duba a ga su wane ne suka cancanci su jagoranci al'umma da dalilai da ya kamata a ba wa al'umma don sun cancanci a shugabantar da su ga al'umma. Har yanzu ƙasar nan na bukatan ci gaba da addu'o'i. Akwai waɗanda su a lissafinsu a yanzu suna ganin zaɓen ma kaman ba zai yiwu ba. Shi yasa suke ƙoƙarin a tada fitintinu da tashin hankali ko ina a Najeriya. Sai a ce yanzu akwai insecurity a Najeriya. In ba ku manta ba, wata 2 ko 3 da suka wuce, ƙasashen waje, Turawa da waɗansu ƙawayensu sun soma hasashen cewa ba za a yi zaɓe a Najeriya ba saboda babu zaman lafiya. Mu ko muna cewa in Allah ya yarda za a yi zaɓe, domin zaman lafiya yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai tallafa mishi, zai taimake shi. To mu koma masu tunanin cewa ba za a yi zaɓen ba, suna da jakadu da wakilai a ƙasar Najeriya cikin 'ya'yan Najeriya, waɗanda su ma ba sa fatan a yi zaɓen, a yi ta tada rigingimu da tashin hankali don a wayi gari hukumar zaɓe ta ce yanzu ba za ta iya yin zaɓe ba saboda tashin hankali da ke ƙasa. In mun duƙufa, mun yi ta addu'a, alarammomi, makaranta Alƙur'ani mai girma, sauran al'umma, kamar yadda sakatare janar da ke cewa kar mu ƙauracewa Alƙur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da ya kai ƙaran al'ummarsa zuwa wurin Allah. Cikin al'umman su waye manzon Allah ya kai ƙaransu? Su ne waɗanda suka ƙauracewa Alƙur'ani wurin karantawa ko kuma wurin yin hukunci da Alƙur'ani. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Kuma manzon Allah ya ce, ya Allah, lalle al'umma ta sun riƙi wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa. Kar mu zamanto wanda suka ƙauracewa karatun Ƙur'ani sai wata buƙata ta same mu, ya zama lokacin ne za mu karanta Alƙur'ani. Mu yi ta karanta Alƙur'ani a lokacin da ma ba mu da wani matsala. Duk mai karatun Ƙur'ani in yana karantawa, Allah yakan biya mishi buƙatar da bai roƙi Allah ba. Allah ya ga zuciyarsa cewa yana da buƙatar kaza, sai Allah ya biya mishi buƙata. Saboda haka mu shagaltu da karatun Ƙur'ani, mu ta roƙon Allah, sai mun ga in Allah ya yarda mun ci nasara, Allah ya ansa mana. Don haka ya ku yan uwa musulmai, kada mu ɗauka sai wata buƙata ya taso za mu yi ta karatun Ƙur'ani. Muna neman zaman lafiya, ya zamanto yayin da muke cikin walwala mu kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda in mun shiga cikin tsanani Allah zai san da mu, saboda mun kasance tare da shi yayin da muke cikin wahala. Yayin da muke cikin walwala mun kasance tare da shi, to in mun shiga cikin wahala da tsanani sai Allah ya kasance tare da mu. Don haka ina fata za mu ci gaba da addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ansa mana ainihin wato addu'o'inmu. Ina ƙara kira ga duk wanda ya san cewa ya yi kati na PVC na zaɓe. Lokaci ya yi da ake raba wannan kati a hukumar zaɓe, da ya kamata kowa ya tattaki ya je ya karɓi katinsa, domin da shi ne zai yi zaɓe. Duk yadda kake son ka zaɓi wanda za ka zaɓa, in baka da PVC ba zai yiwu ba. Ina fata al'ummanmu za su yi amfani da wannan dama su koma zuwa ga hukumar zaɓe.
Ina fatan dai lokacin da aka ɗiba za a bayar ba a rufe ba. In ma an rufe, muna kira ga hukumar zaɓe ta ƙara lokaci domin a samu 'yan Najeriya kowa ya karɓi wannan kati ya yi zaɓen da shi saboda a zaɓo mutanen kirki. Daga ƙarshe, wajibi ne kowa ya ƙara duban kansa, ya san menene ya kamata ya gyara, me ya kamata ya yi. Yau ga mu a cikin garin Gombe, babban abin da ya kawo mu wannan gari kun sani, zumunci. Tattaki da muka yi don zuwa ɗaurin aure. Wannan tafiya tafiya ce ta zumunci don neman lada a wurin Allah subhanahu wataala. Muna iya roƙon Allah mu ce, ya Allah, ka san mun yi wannan tafiya saboda zumunci, mu ma muna roƙo Allah ka biya mana buƙata. Kuma ina addu'a wannan aure da aka ɗaura, Allah ya sanya musu albarka mai yawa. Shugabanmu na jihar Gombe, mun san ƙoƙarinsa. Lokacin da na zo na ga wannan mimbari, na ce to ai na ɗauka mimbari ne na wa'azin ƙasa baki ɗaya, a sai ma na jihar Gombe ne. Amma in Allah ya da zan kira Sheikh Abubakar Giro Argungu ya lallabo ya ƙwace mana wannan mimbari a mai da shi na ƙasa baki ɗaya, saboda ƙara yaba wa shugaba Salisu Gombe, domin na sa akwai Gombawa ɗiban fari da za su lallaba su yi ƙoƙari su sake yin wani sabon mimbari don ba wa jihar Gombe. Ina zaune ma na ce wa distinguished senator, wannan mimbarin muna so, ina fata ka je ka yi sabuwa ka ba jihar Gombe. Kuma na san ya ansa, ya ansa ko bai ansa ba? Ya ma ansa, ai kun je ansa. To saboda haka, ya ku al'umma da muke haɗe a wannan wuri, babban sakatare ya yi wani magana akan kyautatawa iyaye. Kyautatawa iyaye wani abu ne wanda Allah maɗaukakin sarki in ka mishi laifi, Allah yakan jinkirta ya yi haƙuri sai ka je lahira ya kama ka. Amma saba wa iyaye, Allah bai haƙuri sai an je lahira. Ba sai uwarka, mahaifiyarka da mahaifinka ba sun ce Allah wadai ba. In ka jefa su cikin fushi da baƙin ciki, sai Allah ya sanya maka kuncin tun kafin ka koma yinin kiyama, ya kuma yi maka mummunan sakamako, sakamakon masu saba wa iyaye. Ina fata ahlus sunna, yan uwana yan izala, kowa ya gwada wa iyayensa shi ahlus sunna ne. Karatu da wa'azi, karantarwa yana mishi tasiri. Iyaye manyan mutane ne, kyautata musu na da muhimmanci. Ku duba, ku dubi jihadi. Abinda muke yin nan jihadi ne saboda Allah. Wani bawan Allah matashi ya zo wurin manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, kamin izini zan bi ka wurin jihadi, in je in ɗaukaka kalmar Allah tare da kai. Sai manzon Allah ya ce, hayyun walidak, iyayenka suna raye? Ya ce, ya Rasulallah, suna nan. Sai manzo Allah ya ce, fa fihima fajahid, je ka zauna tare da iyayenka ka kyautata musu, shi ma jihadi ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, menene ahabbul a'mali ila Allah? Wani aiki ne Allah ya fi so? Sai manzo Allah ya ce, as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci shi Allah ya fi so. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to kuma sai me ya Rasulullah? Sai manzo Allah ce, sai kuma birrul walidai, kyautata wa iyaye. Sai ce, ya Rasulullah, sai me kuma? Sai manzo Allah ce, sai jihadi saboda Allah. Jihadin nan saboda Allah wanda yake bayan yin sallah akan lokaci, bayan kyautata wa iyaye, sai manzo Allah ce sai jihadi. Sai ga wannan bawan Allah ya zo ce, ya Rasulullah, yi min izini mu je mu yi jihadi. Manzo Allah ya ce, iyayenka suna raye? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce, mahaifiyarka tana raye? Sai ce, ya Rasulullah, mahaifiyarta ta rasu. Sai annabi ce, ƙanwata tana raye? Ita ce khala. Manzo Allah ya ce, tana raye? Ce eh, ƙanwar mahaifiyarta tana raye. Annabi ce, je ka kyautata mata. Dalilin kyautata mata nan da kai, zunubin nan da kai wa Allah, sai Allah ya.
Kyautatawa iyaye abu ne mai girma wanda Allah madaukakin sarki ya ambace shi a wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Don haka mu koma mu kyautatawa iyayenmu. Allah madaukakin sarki sai da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Yaya?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Yaya? Me zai ce musu? Allah ya yi magana kan kyautatawa iyaye. Wannan aya da sauran ayoyi da suka kama da haka suna nuna mana muhimmancin kyautatawa iyaye. Iyaye manyan mutane ne, dalilin su Allah ya kawo ka duniya. Na ga wani bawan Allah ɗan boko, kullum Malam Kabiru yana cewa ɗan boko, ɗan boko wurin kyautatawa uwa da mata sai ka ji tausayinsa. To wannan ba ma uwarsa ba, mahaifiya ba, a mahaifinsa. Matashi ne, Allah ya bashi dukiya, yana cikin billionaires masu kuɗi mai yawa. Amma mahaifinsa yana raye, in ka ga mahaifin sai ka tausaya mishi. Saboda ma ya ga mahaifin talaka ne, sunansa ma sai ya canja, ba a kiransa da sunan uban, sai aka haɗa sunansa da sunan wani cikin danginsu, wannan mai gwanda-gwanda. Na san shi, shi ma ya san na san shi. Ina gaya muku wannan abu ne da ya faru. Mahaifin ya kawo min ƙaransa, ya zo wurina ya fashe da kuka, ya ce ka sa abin da wani ya mini? Na ce me ya maka baba? Sai ya fashe da kuka. Na ce yi haƙuri. Ya ce tsakanina da wani Allah ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ubanka, mahaifinka? Ya ce ya tashi ya je gidan ɗan nashi a Abuja, ɗan bai san yana zuwa ba. Ko da ya je masu gadi suka tsare shi, kai ne wa? Yake ni ne baban mai gidan. Suka ce mu ba mu san ka ba, sai dai kai haƙuri ka jira. Aka kulle kofan gida. Ya ce ni ne mahaifinsa, ku kira matarsa. Ya ce bai gaya mana kana zuwa ba. To aka yi sa mai gadin ya ɗan ji tausayi, sai ya ce to shigo baba. Sai ya ajiye shi a ɗakin mai gadi. Mai gidan bai dawo ba sai kusan magariba. Ya ce to ka je ka faɗa ma a gida. Ya ce ai ba mu da damar shiga gidan, sai dai a kira a waya, sai sun kira ba ni iya maganar su. Mai gadi ya ɗan sawo burodi ya kawo ɗan wani abu ya bashi. Ubansa da ya haife shi. Sai da ya dawo yana hon, yana hon, sai mai gadi sai ya leka, sai buɗe, yana barka da zuwa, yana barka da zuwa. Sai ce ga wani dattijo ya zo ya ce babanka ne. Ya ce babana? Yana lekowa sai ya gan shi, ya tabbatar da babansa ne. Ya ce baba me ya kawo ka? Me yasa ba za ka gaya min ba? Ba na son irin wannan. Ya ce ya ringa mishi fada. Yana cikin ba da labari ya sake fashewa da kuka. Ƙarshe dai haka ya ɗauke shi, ya ce ya shigar da shi wani wuri a cikin gidan, ya ɗauko moto, ya ce to ba nan za ka kwana ba, ya kai shi hotel, ya je aka sauke shi. Yana kai shi, uban ya ce sai na bari na ƙyale shi, na nemi abin hawa, na samu moto, Allah ya sa akwai kuɗi tare da ni, na hau na komo garinmu, ba zan faɗi garin ba. Maganar da ake yanzu uban ya rasu. Amma a yadda na san wannan da kuɗi da dukiya da komai, saboda kusan hadisin manzon Allah ingantacce ne. Yanzu dai ɗan da na sani mai dukiya ne mai kaza, matsayinsa ya ƙara canjawa, sai dai ya bi wannan aboki ya roƙa, gobe bi wannan aboki ya roƙa. Saboda haka ku san iyayenku suna da martaba, ku martaba su. Na ga wani kuma har yanzu shi kuma uwarsa yake duka, tsohon soja ne. In ya dake ta kuma ya fito, in an zo an ce ya mata duka, ta ce wallahi bai min komai ba. A haka har ta mutu. Tana mutuwa ba ta kai shekara ba, yana zaune kawai Sai aka ga ya tashi yana rawa. Ƙarshe ya so mu cire kaya. Ƙarshe ya koma kan hanya ya zama traffic. Sai ya kira wannan moto, ya kira wannan, sai ya haɗa motoci su yi karo. Ƙarshe sai da ya mutu yana daidaita, amma Allah bai bar shi ba, yanzu Allah ya mai da shi talaka. Ya ku yan uwa, wajibi ne mu riƙa jin wa'azi kuma muna aiki da shi. In mun tashi daga wurin wa'azi mun koma, iyayenmu su gane cewa mu Ahlus sunna ne, matanmu a gida su gane mu Ahlus sunna ne, maƙwabtanmu su gane mu Ahlus sunna ne, danginmu su gane mu Ahlus sunna ne, yan kasuwa abokananmu su gane mu Ahlus sunna ne, yan siyasa da muke siyasa tare da su, mu'amalan mu da tafiyansu su gane mu Ahlus sunna ne. Kowa da muke mu'amala da shi ya gane muna da bambanci da sauran al'umma. Bayan mun yi abin da muke iyawa kuma mu ci gaba da roƙon Allah ya karɓa mana. Ina fata wannan haɗuwa Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa ciki. Yadda muka haɗu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu ƙara addu'a wa Najeriya, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yan agaji na Gombe Local Government duk gaba ɗaya ba yadda kowa ya tafi ba sai ya shigar da.